Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 5. Kullum zan yi abinci zan tabbatar na yi shi mai ban sha'awa a ido, mai ɗanɗano a baki. Tuni na maida yin girki daga cikin abubuwan da suke sanya ni nishaɗi. Sai na zamo ba ni da matsalar yawan abincin gidanmu, musamman da na gane yaran gidan ma zumuɗin zuwan girkin nawa suke yi. Don kuwa 'yan matan gidan da ke biye da ni cika wurin girkin suke yi mu yi ta yi tare da su. Suna tambaya ta, "Anty Adawiyya, daga an sa wannan sai wanne kuma?" In ce musu sai kaza. Shi kuma in an zuba shi minti kaza zai yi, kafin a sake zuba wancan. A haka sai in yi girkin in gama ban galabaita ba. Su ma su Baba Mai Gyaɗa wurin girkin sai ya zamo musu wurin hira. Ko ban nemi taimakonsu ba za su zo su zauna a yi ta hira ana raha suna taya mu dariya. Suna faɗin kai yaran nan sai dai a bar ku. Su ma masu gidan su Yaya Almu da su Yaya Basira daɗi sosai suke ji. Tun ma ba Yaya Junaidu ba, wanda koyaushe zai shigo ɗakin Umma ya same ni yana zolayata. Ni Adawiyya ki daure ki karɓi girkin gidan nan mana gaba ɗaya. In yi murmushi in ce mishi to yaya, in ka ce a yi hakan sai a yi. Ya zauna mu yi ta hirarmu. Sai ya ga na fara gyangyaɗi sannan yake tashi ya fita. Tun da 'yan matan gidan suka ƙyalla ido suka ga gaba ɗaya jama'ar gidan ƙara sona suke yi, saboda gwanintar iya girkina sai aka shiga gasar girke-girke. Kowacce wai so take a ce ai ita ce gwana. Amma ina na riga na yi musu fintinkau. Umma kuwa sai cewa take yi, ai shi girki da kike ganin shi, har da baiwa a ciki. Ni kam dariya nake yi in na ji ta faɗi haka a zuciyata kuma in ce, girkin zamani dai har da koyo a ciki. Tunda na riga na saba da girki ko ba ni ce da shi ba sai in ga ina sha'awar yin shi. Don haka sai na shiga shirya wa Umma na abin karyawa da safe. In ni ce da girkin kuwa sai Baba Talatu ta yi mana. Ran nan ina cikin kicin ɗin Umma ina ƙoƙarin shirya mata abin karyawa, yayin da ita kuma ta shiga wanka. Sai ga Yaya Almu ya shigo cikin kicin ɗin. Me kike yi ne Rabi nake jin ƙamshi haka? Na yi murmushi na ce mishi abin karyawa nake yi wa Umma. Ya ƙara matsowa kusa yana kallon yadda nake gauraya tankaɗaɗɗen garin fulawa da citta a cikin narkakken bota da sauran kayayyaki. Ya kasa haƙuri da abin da yake ganin ya gaji ya ce min, ni Rabi a ina kika koyi girki ne haka? Na yi murmushi na ce Yaya Almu kenan. Ka manta kiredit 2 da kake cewa na ci a jarabawa? Akwai wata B3 da ba ka ambatonta, wacce na samu a Home Management. Yaya Almu ya riƙe baki ya ce haka kuwa aka yi. Wato har da girki kika koya a zaman makarantar nan da kika yi. Na ce mishi i. Ya ce to ya tabbata dai nakin ne kawai baki tsaya kin yi ba. Amma nawan duka sun samu. Tunda ko ba komai ga shi nan yanzu kowa zumuɗin zuwan girkin ki yake yi. Yara da manya. To me ya fiye miki haka daɗi? Na ce mishi babu. Ban san Umma tana jin mu ba sai da na ji tana cewa, ai wannan 'yan ubanci da ka yi wa Adawiyya ya yi matuƙar zamar mata alkhairi, tunda ya rufa mata asiri. Yaya Almu ya yi dariya ya zauna muka karya tare da shi. Tunda su Yaya Almu suka gane ina yi wa Umma abin karyawa da safe sai suka mai da sashin ta wurin karyawarsu kullum, kuma da irin abin da nake shiryawa. Ran nan da rana sai ga Yaya Junaidu ya dawo cikin sauri. Ina ganin shi na ce lafiya? Ya ce lafiya Adawiyya, na dawo ne zan yi shirin tafiya garin Edo gobe da safe. Na riƙe baki na ce za ka daɗe ne? Ya ce a'a, sati guda zan yi. Zan dai yi missing ɗinki ne na wannan satin. Kin san yadda nake son cin abincinki kuwa? Ya zuba mini ido yana kallo na. Cikin natsuwa na ɗan yi murmushi na ce mishi na sani Yaya Junaidu. To bari in je in shirya maka abin da za ka riƙe ka rinƙa karyawa da shi. Ya yi maza ya ce mini ai kuwa da kin taimake ni. Don ni lokacin karyawa da abincin dare suna nan cikin lokutan da nake so a kula mini da su. Abin da zan ci sosai. Na ce mishi haka ne. Na juya na tafi na je na soma yin shirye-shiryen yi mishi white bread da raisin bread. Sai da na gama yi mishi komi da komi. Ni kaina ban san mun shaƙu da Yaya Junaidu sosai ba sai a wannan tafiyar tashi. Duk da gidanmu cike yake da jama'a ina kuma da al'amuran yi masu yawa. Kewar shi sosai na yi, don kuwa mutum ne ma'abocin haƙuri da juriya ga na ƙasa da shi. Mu'amala da shi kuwa mai daɗi ne sosai, saboda komai nashi akwai 'yanci mai yawa a cikin shi.
Saboda ya san 'yancin ɗan adam. Yaya Junaidu yana cikin mutanen da na sha jin Ummana tana cewa ba za ta manta ɗawainiyar da suka yi mata da ni ba. Ita kanta tana mutunta shi. Haka nan kasancewar shi ɗan uwan Baba ya sanya shi ya zamo mai ƙarfi sosai a wurin Baban, kuma yardajjen shi mafi yawancin al'amuran da yakan wakilta a yi mishi, in dai akan dukiya ne to shi yake ɗorawa a kai. Mu'amalar shi da Baba mai ƙarfi ce ƙwarai. Banda zamowar shi, shi ne mai zuwa ya ɗauko shi in zai zo gida. Ba ya yarda wani ya tuƙa shi, in dai yana gari. A lokacin da Yaya Junaidu ba ya nan ko yana wurin aiki shi ɗin mutum ne mai cikar halitta. Yana matuƙar kama da Yaya Almu, ma'abocin yin ado ne. Yana kuma da kyau da adon, mutum ne shi da bai cika son hayaniya ba. Sai dai yakan yi magana cikin natsuwa. Ga shi da ilimi, don ba na mantawa a ranar da Baba ya dawo gida na kai mishi sakamakona na gama sakandare ya karɓa ya gani. Ya yi ta yabon ƙoƙarina wanda ba haka Yaya Almu ya so ba. Da ya miƙo mini takardar cewa ya yi, maza je ki ki ɓoye abinki, kin yi ƙoƙari kar ki yarda ki bari Junaidu ya gane miki ita, don kar ya yi miki ba daidai ba. Kin san shi a lokacin da ya gama karatun shi na sakandare, excellent kawai da credit 2 ya fito da su. Ya juya wurin Junaidu cikin fara'a ya ce mishi, baka ga takardar ta ba ko? Ya ce mishi, na gani Baba, sai dai ban lura da abin da yake cikinta ba. Yana dariya ya ce, yawwa to ka kyauta da kai hakan, ka kuma yi dabara ƙwarai. Ni kaina na san Yaya Junaidu yana cikin yayyena da nake so nake girmamawa, nake kuma yawan mu'amala da su. Zan iya cewa ma mu'amala da shi kan yi mini daɗi akan da Yaya Almu, saboda shi Yaya Almu akwai tsoro mai yawa a tsakanina da shi. Sai kuwa Yaya Junaidu, komai nashi mai sauƙi ne babu faɗa, babu zare ido balle ga yin barazana ko duka. Sati guda Yaya Junaidu ya yi kafin ya dawo. Tun safe ya yi waya ya taso amma bai iso ba sai gab da za a yi sallar magariba. Yana isowa sashin Umma ya fara zuwa, dama kuma dukkansu al'adarsu kenan. Duk inda suka je suka dawo to wurin Umma za su fara zuwa, su gaishe ta kafin su je su gaida sauran matan gidan. Ina ganin shi ne tsalle na karɓi jakar da ke hannun shi. Ina ta tsalle kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Umma ta ce, ke kam Adawiyya Allah ya shirye ki. Har yanzu ba ki daina yi wa Junaidu irin wannan oyoyon ba? Yaya Junaidu ya yi murmushi ya zauna a ƙasa a gabanta suna gaisawa. Tana tambayar shi labarin hanya yana gaya mata, ai wurin da nisa. Umma suka ɗan yi hira da Yaya ya tashi zai fita sai ya ce mini ina fata kin tanadar mini abin da zan ci. Don tun sauran biredin ki da na ci da safe ban sake cin komai ba. Na ce na yi maka girki amma ina ganin ba za su hana ka cin abincin gida ba. Anty Basira ce ta yi girkin na kuma ji Umma ta ce ya yi daɗi don ta kawo mata ke ba ki ci ba kenan. Na ce i, saboda ban sha ruwa ba tukunna na yi azumi. Ya ce to bari in je in gaida su Umma kafin a yi kiran sallah. Ni in yi sallah in yi wanka, ke kuma kin sha ruwa sai ki kawo mini ɗakinmu. Na ce mishi to. Sai da na gama shan ruwa sannan na ɗauki abin da na shirya mishi na je na kai mishi shi da Yaya Almu na samu a cikin ɗakin. Suna hirar tafiyar tashi. Na je na durƙusa na gaida Yaya Almu kafin na sake yi mishi sannu da zuwa. Na ajiye mishi kwanukan da na zo mishi da su a gaban shi. Na kuma buɗe mishi ya zuba ido yana kallo cikin murmushi. Ke Adawiyya ba zan ci girkin nan naki ba, sai kin gaya mini sunan shi da yadda kika yi kika yi shi. Na kalle shi na yi murmushi na ce ai kuwa don na matsu da ka ci ne kawai zai sa ni yin hakan. Ka ga wannan salat ne, amma kaza wato chicken salad. Wannan kuwa na ƙara karkata mishi kwanon don ya gani da kyau na ce mishi salmon pie sunan shi. Bari in lissafa maka abubuwan da na yi amfani da su kafin in gaya maka yadda na yi. Shi kam Yaya Almu bai jira bayanin da zan yi ba ya miƙa hannu ya ɗauki salmon pie ɗin guda ɗaya. Sai da na gyara zama sosai na fara lissafawa Yaya Junaidu abubuwan da na yi amfani da su. Ina shirin fara gaya wa Yaya Junaidu yadda na yi na shirya mishi cikin salad ɗin sai kawai wayata ta yi ƙara. Na ɗauka sai na ji muryar Jidda yana tambaya ta, ina kika shiga ne? Ga ni nan a falon Umma ina jiran ki ne. Na kashe wayar na kalli Yaya Junaidu cikin murmushi na ce mishi, kawai Yaya Junaidu tunda ka ce sai na yi maka bayanin yadda na yi na yi za ka ci, to ka ci salmon pie ɗin kawai, tunda shi na yi maka bayanin komai. Bar wa Yaya Almu kawai ya cinye cikin salad ɗin. Ni na yi baƙo, Julde ya zo wurina zan je mu sha hira. Ina faɗin haka na fice ɗakin da gudu na nufi sashin Umma don ganin Julde.
Julde ɗan aminin Baba ne da suka taso tare suka kuma matuƙar son juna, har suka zama kamar 'yan uwa saboda daɗewar abotarsu. Baba Wulle, ina shiga falon Umma na same shi a zaune, ya sha kwalliya. Ƙananan kaya dama kuma ma'abocin sanya su ne. Sai ƙamshi yake yi, yana ganina ya saki wani lallausan murmushi ya ce, "Ban gajiya na zo miki." Na yi maza na yi wuri-wuri da ido don ganin ko Umma tana kusa ta ji abin da ya faɗa. Da na ga an yi dace ba ta nan sai na faɗa mishi a hankali, "Kai Umma fa ba ta san na je ba." Gaba ɗaya ya buɗe baki da idanuwa nuna alamar mamaki. "To yaya aka yi haka?" Na ce, "Kai dai ka yi shiru kawai." Ya yi murmushi ya ce, "To na yi." Na je na kawo mishi abin sha na kuma zauna muna hira. Har sai wajen 10n dare sannan ya tafi. Saboda ya san iyakacin hirar da baƙo ke yi a gidanmu kenan, in dai ba kwana zai yi ba. Don 10 tana yi ake rufe get ɗin gidanmu, in an rufe kuma ba a buɗewa. Wannan umarnin Baba ne. Sati guda da faruwar haka mun fita anguwa ni da Yaya Almu cikin sabuwar motar shi. Kwalliya sosai ne na kuma yi matuƙar yin kyau. Sai ma da Umma ta yi ta roƙona sannan na yarda na yana kaina da ɗan siririn gyale. Don kuwa kwalliyar ƙananan kaya ne muna tafiya cikin motar, ina sauraron waƙar da Yaya Almu ya sanya a cikin motar, mai matuƙar daɗi. Yaya Almu ya ɗan waiwayo ya kalle ni ya ja tsaki mai ƙarfi tare da galla mini harara ya ce, "In wani ya ga yadda kike kaɗa wannan kan zai yi zaton wani rawar arziki kika iya, nan kuwa ba ki iya komai ba." Cikin sauri tamkar na mance da wanda nake magana na ce mishi, "Allah ya sawwaƙa. Ai ni kuwa na rantse ba daga nan ba." "Lalle ma baka sani ba Yaya Almu. Ai ni duk wanda ya san ni ya san ni gwana ce wajen iya rawa. In baka sani ba ma ni lokacin da nake SS3 har Queen ƙawayena suke kira na." Na sake kallon shi na ce, "Tabɗijam, ashe dai baka san ni ba. Ai ko kwana 5 da suka wuce na faki idon Umma tana barci na fita na je gidan su Asabe Aliyu tana fatin cika shekarunta, a can muka gamu da Julde har muka yi rawa tare da shi. Shi ne ma ya biyo ni wai ya yi mamaki har yana yi mini rantsuwar ai duk 'yan matan da ke wurin babu wacce ta kai ni iya rawa." Shirun da na ji Yaya Almu ya yi ne mai tsawo ya bar ni ina ta zuba ya sa na juyo don in ga abin da yake yi. Yanayin da na gani a tare da shi kuma sai ya ƙara fahimtar da ni cewar ba ƙaramar suɓutar baki na yi ba da na ba shi wannan labarin. Tsoro ya yi matuƙar kama ni, har na rinƙa tunanin lalle ni kam ina jin unguwar zomar da ta yi bikina ba ta gasa mini baki da kyau ba. Jimawa kaɗan sai na ji ya ce, "Ai ni ma na yarda ban san ki ba Rabi, amma yanzu zan soma neman sanin naki. Wato har fati kike zuwa da daddare Umma bata sani ba. Shi Baba mai gadi fa yana ina?" Jikina ya ɗauki rawa na ce mishi ai sau ɗaya ne kafin nan ban taɓa zuwa ba. Ya ce wannan shi ne ƙarya. Ya juya kan motar ya fasa zuwa inda ya ce za mu je, ya juyo da mu zuwa gida. Kai tsaye ɗakin shi ya wuce da ni. Ta ina kika fita kika bar gidan nan ko kuwa Baba mai gadi ne ya buɗe miki? Na yi maza na ce mishi a'a. Cikin rawar jiki da rawar murya na ce mishi ta can baya ne wurin raguna akwai wata wayar da ta ɓalle ta nan na bi. Yaya Almu ya ƙara zubo min ido fuskar shi ɗauke da alamar mamaki ya sake cewa, na ƙara yarda dai ban san ki ba. To da kika dawo sai kika ce wa Umma me? Jikina ya ɗauki rawa sosai na shiga yi mishi kuka ina ba shi haƙuri. Ya ce ai sai kin gaya mini in kuma kika yi mini ƙarya zan yi bincike in na gano za ki gane kuskurenki. Muryata tana rawa na ce mishi cewa Umma na yi da kai muka tafi. Don in ba haka ba za ta yi wa duk wanda na kira mata sunan shi magana. Ya shiru ya buga uban tagumi ya zuba min ido yana kallo na. Banda kukan da nake yi ƙirjina sai dukan uku-uku yake, saboda tsananin tsorata da na yi da irin kallon da yake yi mini. Gani nake tamkar in ya miƙe kaina zai nufo. Ka yi haƙuri Yaya Almu, ka yi haƙuri ka rufa mana asiri kar ka gaya wa Baba da Umma. Za su yi fushi da ni. Gara ka yi mini ko ma me za ka yi mini na roƙe ka. Kar ka bari su ji su yi fushi da ni. Tunda ka ce mini fushin iyaye bala'i ne a kan ɗa. Ajiyar zuciya mai tsananin ƙarfi ya yi kafin ya sauke tagumin shi ya ce, ai ke ba kya tsoro, ba kya gudun ɓacin rai. Wa zai taɓa tsammanin za ki iya yin wannan abin da kika yi? A hankali ya buɗe baki ya ce, ko a mafarki an taɓa zaton za ki iya yin hakan. Amma je ki zan yi tunanin abin da ya dace in yi a kanki. Har kusan kwana 7 ina sauraron hukuncin da Yaya Almu zai yi mani. A duk lokacin da na gan shi da Umma sun keɓe kuwa gabana ya ringa faɗuwa kenan. Sai in rinƙa ganin kamar abin da ya zo ya gaya mata kenan. Gaba ɗaya hankalina baya tare da ni. Kowanne lokaci cikin zulumi da tunani nake.
Na me zai yi mini ko me zai faru. Ran nan dai da safe sai aka wayi gari ana ƙara tsawon katangar gidanmu. Ashe dama tun washegarin wannan maganar ya sa aka soma aikin gidan. Can baya dama kuma shi ne ɓangaren da aka yi amfani da waya wajen tsare shi aka ƙara gini. Sannan aka zagaye saman katangar da murɗaɗɗiyar wayar nan ta tsaro mai ɗauke da wutar lantarki. Ban samu ɗan kwanciyar hankali a jikina ba har sai da na ga Baba ya zo gida ya yi kwana 2 ya tafi, ban ji an ce mini komai ba. Haka nan Umma sai na gane dai Yaya Almu ya ji roƙon da na yi mishi na kar ya haɗa ni da su. Julde kuwa tun daga wannan lokacin ban san dalili ba ko waya na yi mishi ba ya ɗauka. In kuwa a wani wuri muka haɗu to yana ganina zai yi maza ya bar wurin. Ana cikin haka ne Yaya Almu ya samar mini Federal Poly garinmu na soma zuwa har ga shi na shekara guda har da wasu 'yan watanni a cikinta. Tun da ga shi an turo ni nan hukumar zaɓe ina zaman koyon sanin makamar aiki. Tun da na fara zuwa dai Yaya Almu ne mai ɗawainiyar kai ni da ɗauko ni, saboda kusan kullum a makare nake zuwa. Su Yaya Junaidu ba sa iya jira na, saboda su dukansu ma'aikatan gwamnati ne. Shi kuwa Yaya Almu lauya ne mai zaman kanshi. In ba yana da zama a kotu ba uzurin gaban shi kawai yake yi, tunda harkokin kasuwancin shi ma yake yi, tsakanin Najeriya da ƙasar China. Ina zaune kan kujerata da ke daura da ta Yallaɓai a ofishin hukumar zaɓe. 'Yan takardun da aka nuna mini yadda zan rinƙa cikewa nake ta famar ƙoƙarin yin hakan cikin tsaiko, don na san Yallaɓai yana ganin na gama cike su zai sake miƙo mini waɗansu. Ran Hajiya Rabi'atu ya daɗe. Gabana ya yanke ya faɗi jin irin kiran da Yallaɓai ya yi mini. Don dai na san kwanan zancen. A duk lokacin da ya yi mini irin wannan kiran, na san na ɗan zuba mishi ido cikin sauraro da nuna girmamawa. Ya ɗan shamur kaɗan a dalilin ya fara gajiya da murmushin da yake yi mini a duk lokacin da zai yi mini irin wannan maganar. Ina fata dai yau ba za ki sake kawo mini wani uzuri a kan 'yar rakiyar da nake cewa ki yi mini ba. Na zuba mishi ido cikin natsuwa na ce mishi, to bari tun da ka matsa a kan hakan in yayana ya zo sai in nemi izini a wurin shi. Da sauri Yallaɓai ya fara cewa, kai asha, asha. Kafin ya ja wani irin mummunan tsaki kafin ya fara cewa, ke kam ina jin ke ce 'yar farin gidanku, gaba ɗaya saboda wautarki ta yi gaban kwatance. Na ce mishi a'a ba ni ce 'yar farin babanmu ba. Ya ce eh, ai na yarda da abin da kika gaya mini na cewar shi wannan miskilin mutumin mai mazuran tsiya wanki ne, don sai da na je na yi bincike kan hakan aka tabbatar mini. Saboda ɗabi'un shi ba su yi kama da na yayanki ba, ya fi kama da saurayi mai matuƙar kishi a kan budurwar shi. Shi ne za ki je kina gaya mishi wannan maganar ta sirri da za ta kasance tsakanina da ke kawai. Ko kin san tun da yake zuwa wurin nan bai taɓa amsa gaisuwar da nake yi mishi ba. Ni kuwa ina yi mishi gaisuwar ne kawai darajar an tabbatar mini ubanku ɗaya. Amma in ba don ta bayanin da kika yi mini ba, da ban yarda ba. Sai in ɗauka kawai in wayonku na 'yan mata za ki yi mini. Turo ƙofar kawai ya yi ya shigo ba tare da ya nemi izinin yin hakan ba. Abin da na yi ta roƙon ya daina yin hakan, saboda yadda kullum sai Yallaɓai ya gaya mini cewar shi bai taɓa ganin mai yi mishi irin wannan cin kashin ba a ofis ɗin shi, sai shi. Kullum na yi mishi maganar sai ya ce mini, wai shi bai san hakan yake yi ba, amma bari gobe in ya zo zai kula ya gyara. Amma kuma hakan bai hana shi in goben ya zo ya sake yi. Na ɗago ido na kalle shi fuskar shi ƙadaran ƙadahan. Yana tsaye cikin shigar suit farare sol. Ya zuba hannayen shi duka biyu cikin aljihun wandon shi. Ko kallon inda Yallaɓai yake bai yi ba, balle ya sa ran zai gaishe shi. Yaya kin gama ne ko da saura? Cikin natsuwa na ce mishi da ɗan saura kaɗan. Ya ɗago ido ya kalli agogon da ke ofis ɗin alamar lokaci yake son sani. A hankali ya buɗe baki ya ce mini bari in jira ki. Ya juya ya fita. Yana barin ofis ɗin Yallaɓai ya dube ni cikin takaici ya ce, shi kuma don fitinar tsiya ba ma zai rinƙa bari sai an tashi ba, ya rinƙa zuwa ɗaukar naki. To duk tsiyar shi ma dai ai dolen shi ya baiwa mai aurenki ko kuma a bayar yana kallo, tunda bai taɓa ganin inda wa ya auri ƙanwar shi ba, balle ya ce shi haka zai yi. Ya rufe zancen nashi da jan wani mummunan tsaki. Tashi ki bi shi ku tafi. Ke ashe ma ba wani nisa ya yi ba. Ga shi nan na hango shi ko ma ya ji maganata ne ya sa ya yi motsin oho. Na yi maza na ƙarasa cike takardun na miƙa mishi na ɗauki jakata na fito. Na samu ya ɗan fara tafiya na biyo bayan shi. A hanya muna tafiya na shiga roƙon Yaya Almu a kan ya rinƙa gaida Yallaɓai.
Ya ce mini ke kar fa ki kawo mini sakarci, ni ne zan rinƙa bin samarinki ina gaishe su? Ina cewa ƙa'ida ni ya kamata su rinƙa gaisarwa, tunda ni ne in ta ɗauro zan ba su. Na yi maza na ce yallaɓai yana gaishe ka Yaya Almu, ko yau ɗin nan na ji shi ya gaishe ka sau biyu, sannan ma shi ba saurayina ba ne. Ya ce to ban ji gaisuwar ba, gobe in na zo ɗaukar ki zan kasa kunne in ji, don in amsa. A gida da daddare ina hira a ɗakin su Yaya Almu shi da Junaidu ne a ciki, suna cin dambun shinkafar da na yi wa Umma. Na ɗebo musu suna ci muna hira sai kawai na ji bakina ya sako wani zancen na daban. Na ce kai ana teba a duniyar nan. Tebar yallaɓai ɗin ofis ɗinmu fa ta kai girman wancan filon sau biyu. Yaya Almu kam ko motsawa daga inda yake bai yi ba, bai bar cin abincin shi ba. Haka nan ban ɗaga ido ya kalli filon da nake magana a kai ɗin ba, balle ya nuna wata alama ta ya ji maganar da na yi. Sai Yaya Junaidu ne ya ce mini to ai burgewa kenan. Ita teba da kike ganin ta ai ado ne wurin namiji, da yawan mata kuma ita suka fi so da sha'awa a jikin mutum. Kuma ga dukkan alamu ke ma kina cikinsu, don na lura son yallaɓai ɗin kike yi, saboda kullum sai kin yi mana hirar shi. Ai in kin ji mace tana yawan maganar namiji ko da yaushe shi take so, to son shi take yi. Ita irin nata salon soyayyar kenan. Na ce kai Yaya Junaidu. Ya maza ya ce eh mana, ai in kin ga kare yana sunsunar takalmi to ɗaukar shi zai yi. Na juya ta wurin Yaya Almu don in ji shi kuma abin da zai faɗa. Yanayin da na gani a tare da shi ya sa na yi maza na miƙe na yo waje da gudu, bayan na ce masa sai da safe. A ɗaki kuwa ina kwance ina tunanin ya kamata a ce ni da kaina na ɗauki matakin gasawa kaina baki. Ranar Asabar ɗin ƙarshen wata ya zo ranar da yake zamowa ranar tsaftar muhalli ne a ƙasa gaba ɗaya. Ban da haka kuma mu a gida mu ranar zuwan Baba ne, don haka ana fitowa daga masallaci muke kama aikace-aikacen tsaftar gida, wanda su Yaya Almu suke jagoranta. Daga gidanmu har zuwa fence house babu inda ba a gyarawa tsaf. A irin wannan ranar kuma su Umma ba a zaune suke ba. Rana ce ta haɗuwar matan gidan a babban kicin ɗin tarayya na kusa da sashin Baba, don shirye-shiryen abincin da za a tanada don Baba da baƙin da za su cika gidan don zuwan shi. Kasancewar Umma ƙarama ce a can ita ce za ta dawo yau tare da shi, sai Umma Amarya ta tafi ita da Umma Amaryar ne a gida su ne za su jagoranci aikin da za a yau. Komai nasu a tsare yake. Tuni sun riga sun shirya duk wani abin da za su yi saboda akwai haɗin kai da fahimtar juna cikin lamarinsu. A duk lokacin da Umma za ta yi wani abu tare da Umma Amarya abin kan zo mata da sauƙi ƙwarai, saboda irin biyayyar da Umma Amarya ke yi mata. Ita kuma tana matuƙar ƙoƙarinta wajen kama girmanta ba ta yarda ta yi amfani da ra'ayinta kawai wajen zartar da hukunci. Sai ta saurari na Umma Amarya ko da kuwa ba ta gida, to za ta yi waya ta tambaye ta haka nan. Duk wani abin da za ta sai wa kanta to takan tabbatar ta sayi guda biyu ne.
Wajen ƙarfe 12 na shiga kicin ɗin domin in kira Baba Mai Gyaɗa ta taya ni nawa aikin, saboda ni ma yau ban shiga aikin tsaftar gida ba, a dalilin ni ce mai yin abincin gida. Kuma mafi yawancin yaran 'yan matan da kan taya ni aikin suna wasu aikace-aikacen da aka sanya su. Tun a lokacin na samu har an gama sinasir masa fankaso da miyoyinsu masu ɗanɗano daban-daban. An kuma shiga yin wani abin daban. 12:30 na yi na bar wa su Baba Mai Gyaɗa sauran aikin na je na yi wanka. Na yi sallah na yi kwalliya mai ban sha'awa cikin wata atamfar Holland fara sal. Zani da riga da ɗankwalinta. Na sanya sarƙa da 'yan kunne, awarwaro da zobuna. Sannan na yi amfani da jaka da takalmi tare da gyalen da suka dace da kayan. Wani ƙamshi mai nutsar da zuciya nake yi lokacin da na iso inda Yaya Almu yake zaman jirana a cikin motar shi. Ya kuma yi jiran ne don ya san tuni tun ba yau ba tun ina 'yar ƙanƙanuwata Baba ya sanya dokar tafiya da ni wurin taro shi. Bai yarda a bar ni a gida in jira isowar shi ba. Ina shiga na zauna na ce mishi kar dai har su Yaya Junaidu sun tafi. Daidai yana kan titi ya ce mana ai sun isa airport yanzu. Mu ma dai ina ganin ɗaga ƙafa za mu yi don kar ya iso ba ma nan. Ba mu fi minti 10 da isa airport ɗin ba jirgin su Baba ya sauka. 'Yan mutanen da suka fito kaɗan ne, sai ga Umma ƙarama ta bayyana. Baba yana biye da ita. Cikin zuciyata na ce kai Baba ya more kyawawan mata. To wace ce ba wacce ba a cikinsu? Umma ƙarama doguwar mace ce ta samanta ba ta da girma sosai, kamar ta kuturinta. Sannan fara ce sal ta fi duk sauran matan farar fata.
Ita kuwa Umma Amarya madaidaicin tsawo ne da ita, wankan tarwaɗa ce. Tana da cikakkiyar fuska mai ɗauke da manyan idanuwa. Sai Umma na wacce take doguwa a tsaye ingarmar mace mai surar jiki mai kyau da bayyanar da yawan shekarunta. Kalar jikinta yana tsakanin na Umma ƙarama ne da Umma Amarya. Ta fi wannan ba ta kai wancan ba. Ga ta da gashin kai mai yawan gaske. Har a yanzu da furfura ta soma ratsa shi. Tsawon shi da cikar shi yana nan a hakan, kuma na san jin Yaya Almu yana gaya mini, "Ke kam inda kin yi sa'a kin ɗauko gaba ɗaya gashin Umma da ban san abin da kika yi ba." Ni da kaina na san ni ɗin kama da Umma na nake yi a komai, in ban da wuri biyu na ɗara ta, manyan idanuwa sai kuma hasken fata da ban ƙarasa ta ba. Ta ɗan waɗannan abubuwan guda biyu ta nan ne nake ganin na ɗauko Baba. Don shi ma Yaya Almu da Yaya Junaidu duk kalar mu kusan ɗaya ne. Ɗan hasken da na fi shi bai wuce na ni ɗin don ina mace ba ne. Motar da aka ɗauko Baba na shiga, dama kuma haka yake yi. In shigo gaba da Yaya Junaidu, shi da matar da ya dawo da ita kuma suna baya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.